Wannan nurse ɗin da na ɗaura muku hotonta, an yi arresting ɗinta ne bisa zargin tana karya ƙasusuwan yara jarirai da aka haife su a asibiti. Ana zarginta, ko kuma in ce an kama ta da laifin dumu-dumu. Ta ya aka yi aka kama ta? Wa'innan ma'auratan sun zo sun haifi yaransu ne a asibiti, kuma ‘'yan biyu ne yaran da aka haifa. Sannan ‘'yan biyun yaran nan, kun san dama can idan aka haifi yara ‘yan biyu, za ku ga wani ya zo ba ya fi ɗaya lafiya. To wannan yaran dai tana breaking ƙasusuwan yaran ne, irin idan yara aka haife su premature ɗin nan, wanda aka sa su, zan iya cewa a incubator ne ko a ICU ne. To a nan ne sai ta je ta yi wannan aikin banzan ko kuma evil work ɗin, domin tana karya ƙasusuwan yara ne. Sannan yaran da take targeting take karya ƙasusuwansu shine baƙaƙen fata. Idan yaro ɗan baƙin fata ne, tana karya mishi ƙafa. Bayan an je an sa wa'innan yara ‘yan biyun ne a inda ake sa su, to mai lafiyan ne ta karya mishi ƙafa, wanda sai da iyayen daga baya suka fuskanci haka. Da aka kama ta, aka zo bincike tayi bincike, sai aka gane ai aƙalla ma ta riga da ta karya wa yara kusan guda bakwai, ta karya musu ƙafa. Me yara ƙanana suka mata? Sannan fa kar ku manta na ce muku tana targeting yaran baƙaƙen fata ne, ba wai kowasu yara take musu haka ba. Meye yara suka mata? Me yara suka sani? Yaran da ma ba su san meye duniya ba. Duniyan sun shigo ta kenan. Sannan a yanda na samo labarin nan, akan already dama an sha arresting ɗin iyayen yara da idan aka samu irin wannan matsalan, ana arresting ɗinsu da laifin su ne suka yi abun nan, rashin kulawansu ne yasa yara suke samun irin wannan matsalan. Ba a san da cewa ire-iren waccan nan matan ko waccan nan matan ne take aikata su ba. Sannan tana targeting yara ne, yaran baƙaƙen fata ne. Don haka a duniyan nan ba just addu'a ne kawai, ko kana Nigeria you are not safe, ko kana ƙasan waje you are not safe. Sai dai kawai dai mu ce Allah ya ci gaba da kare mu da karewarsa. Domin yanzun kam ba wayon mu ba ne ko kuma dabaran mu ba ne. So whether Nigeria, whether ƙasan waje kake, the only thing da za ka yi fata shine kawai Allah ya kare. Sabida ka bar Nigeria da sunan kana son ka protecting kanka, don kana son a yi protecting ɗinka. Can ɗin da ake tunanin ana protecting ɗin mutane, ga shi shi ma abin da yake faruwa. Ko abun nan, wariyar launin fata da ake nunawa, mutanen nan ba son mu suke yi ba. Amma tun daga ƙasar mu yanda suka zama, ga shugabannin da Allah ya haɗa mu da su, shi yasa mutane da yawa suke relocating, suke komawa wa'innan ƙasashen. Ya Allah ya kare mu da duk wani ɗan uwa, ko in ce Allah ya ba ma ƙasar mu zaman lafiya kawai, because inda ƙasashen mu da zaman lafiya, babu wanda zai je wani ƙasan wani domin ya je ya zauna, sai dai ka je yawon buɗe ido, ba wai ka tafi ba. Don wannan mugunta ne, yaro bai san komai ba, yaron da ma buɗe idonsa kenan a duniya, bai riga da ya san komai ba, bai san me duniyan ke ciki ba, ki kama ƙashinsa ki zo ki karya, haba don Allah. Allah ya sa mu dace.
Please subscribe to my YouTube channel, link.